Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, sunana Sayyid Ahmad. Yan uwa, darasin mu na yau shine yana da matuƙar amfani wanda ya kamata a ce dukkan mu mun san da wannan hanyar, sannan kuma mun yi amfani da ita. Hanya ce wadda ta baka dama ta baka tsaro dukkan wani amfani da kake da wayarka. In dai kana amfani da wayarka sannan kuma kana sa mata layi, to baka da wani sirri. Dukkan wani application ko dukkan wani kafofi za a iya bi a ga wani sirri naka wanda kake amfani da shi, musamman wani chatting wanda kake tsakanin ka kai da wani abokinka ko matarka ko kuma wani mai gidanka haka, ko kuma kai kuma kana so ka amfani da chatting da babban manajan ka a kamfanin ka ko a wani abu haka. Kuma misali ka riga ka yi rubutun, zaka iya kwafo wancan rubutun sai ka zo ka sa a wannan message ɗin. Za ga encrypt a nan, to kawai sai ka taɓa. Kana taɓa sai ka zo ƙasan nan, kana zuwa ƙasan nan za ga ya baka waɗansu lambobi a nan. To wannan rubutun da kai shine ya baka, ya yi converting ɗinsa ya maida ma da shi wannan lambobi. A dukkan wani social media da muka sani, in dai kana yin chatting ko kuma kana ajiye bayananka ta wannan manhaja da kake ajiye bayanan naka ko kuma kake amfani da ita kana chatting da ita, suna ganin dukkan waɗansu abubuwa da kake yi sannan suna ɗaukar bayananka. Bayan nan kuma za ga irin abin da ya danganci kamfani ko kuma 'yan siyasa ko kuma kai da matarka baka so a san da wannan sirrin da kuke yi. To za ga kana ta tunanin ta za ka tura wani saƙo kuma wani fayil wanda ya danganci wannan kamfanin naka ba tare da wani ya san me aka tura a wannan fayil ɗin ba, sai tsakanin kai da wannan matar taka ko kuma wannan ɗan naka ko kuma manajan naka da yake amfani ko da yake aiki a kamfanin nan naka. Haka yake sa na kawo mana wata hanya mai matuƙar amfani wanda garanti ya kamata a ce dukkan mu mun san da aikinsa, saboda ko da a ce kai baka da manaja ko kuma baka da mata ko kuma kai ba mai gida bane, baka da kamfani kenan, to na tabbata zuwa nan gaba zaka mallaki ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan. To ya kamata a ce ka san da waɗannan sirrin sannan kuma ka kare dukkan wani chatting ɗinka da kuma waɗansu fayil da kake so ka tura wanda ba kwa tare da mutum. Saboda haka wannan hanya tana da matuƙar amfani, ya kamata a ce ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da darasin, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka dukkan da suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Farko zan ajiye muku link na application wajen description da wajen comment, saboda haka sai ku duba. Bayan kun duba, kuna taɓa link ɗin zai kai ka inda Telegram ɗina yake. Bayan nan a cikin Telegram ɗin zan ajiye muku link na application ɗin, sai ku download na application ɗin. Idan kuma misali ka duba Telegram ɗin ko kuma in ce ka duba wajen description ɗin ko wajen comment ɗin ba ga link ɗin ba, sai ka je cikin Telegram sai ka yi searching ɗin KK Tech 2. Bayan ka shiga Telegram haka, sai ka yi searching ɗin KK Tech 2. Kana searching ɗinsa sai ka shiga a cikin, zaka na ajiye link ɗin, sai ka download na application ɗin. Bayan ka yi download na application ɗin, ga yanda application ɗin yake, to kawai sai ka buɗe application ɗin. To shi wannan application ɗin zai baka dama ka rubuta dukkan wani saƙo da kake so ka rubuta ko kuma ka tura dukkan wani file da kake so ka tura, amma kuma shi wannan application ɗin zai fassara ma wannan rubutun da kai da wani rubutu kala daban wanda ba kowa bane ya san da wannan rubutun, har sai mai irin wannan application ne shine zai shiga ya converting ɗin wannan rubutun da ka tura masa. Bayan ka tura masa shine zai gane me ka tura masa. Abin da hakan shine, da farko idan kai ka mallaki application ɗin kuma kana so ka tura wani file ko kuma wani saƙo mai matuƙar sirri wanda baka so ko da a ce ba a bibiyar ka, baka so a san da wannan sirrin naku tsakanin kai da wanda kake so ka tura da wannan saƙon. Abin da hakan shine sai ka mallaki wannan application ɗin. Sannan bayan ka mallaka, shi ma wancan wanda ka tura saƙon sai ka faɗa masa ya mallaki wannan application ɗin. Bayan mallaka a wayarsa, to duka wani saƙo da ka tura masa shine zai rinƙa zuwa wannan application ɗin, zai na fassara masa abin da ka tura masa. Da farko abin da aka yi shine, idan normal message zaka tura masa, za ga encrypt. Wannan encrypt ɗin shine abin da kai kake so ka converting ɗin message ɗin naka sannan kuma ka turawa wanda yake so ka turawa. Kawai sai ka taɓa encrypt ɗin nan. Kana taɓa, kamar da kuke gani, zai nuna ma yaruka kala daban-daban. Bayan ya nuno ma yaruka kala daban-daban, a cikin nan ne za ka yi rubutun da yake so, sannan kuma sai ka zaɓi yaren da yake so ya fassara ma wannan rubutun. Bayan ya fassara ma, kana tura wancan, shi zai ga wancan lambobin ko kuma wannan yaren. Bayan shi ma sai ya ɗauko wani application ɗin sai ya converting ɗin yaren, sannan zai ga message ɗin da ka turo masa. To nan normal za ka iya zaɓa kowane irin kalar yare. A wanda ya fi ka fara zaɓa shine gashi nan rubutu na biyun nan, za ga ASCII code. To sai ka taɓa wajen. Kana taɓawa a nan za ga message, sannan kuma a nan za ga encrypt message. To a nan sai ka rubuta dukkan wani message da yake so ka turawa wancan wanda yake so ka tura masa na sirri. Misali, duk kowane rubutu in ka rubuta masa, ka iya rubuta "Assalamu alaikum". Idan ma misali ka riga ka yi rubutun, za ka iya kwafo wancan rubutun sai ka zo ka sa a wannan message ɗin. Misali, "Assalamu alaikum, ya kake?" Normal za ka rubuta rubutun ka a nan. Bayan ka yi rubutun ka a nan, za ga encrypt a nan, to kawai sai ka taɓa.
Kana taɓa, sai ka zo ƙasan nan. Kana zuwa ƙasan nan, za ga ya baka waɗansu nambobi a nan. To wannan rubutun da kai shine ya baka, ya yi converting ɗinsa, ya mai ma da shi wannan nambobin. To kaga a ce ko da a ce ka tura mutum da wannan ta sako kenan, ba zai, ko da mutum yana bibiyar ka, ba zai gane normal rubutu ka tura masa ba. To ko da a ce rubutun ya kai tsayi nawa ne, ka zo ka copy ɗin shi a nan, sai ka paste ɗin shi. Bayan ka yi paste ɗin shi, ka taɓa encrypt ɗin nan. Kana taɓa, directly zai converting ɗin shi ya mai ma da shi wannan nambobin. To abin da aka yi shine sai ka taɓa, sai ka copy ɗin wannan file ɗin, wannan nambobin kenan. Kana copy ɗin sa, sai ka yanda kai so kai chatting ɗin da shi. Idan a WhatsApp ne, sai ka shiga. Idan kuma a Facebook ne ko Instagram ko Telegram, sai ka shiga shi ma nan, sai ka tura mai da wannan code ɗin. Misali, sai ka buɗe WhatsApp ɗinka. Bayan ka buɗe WhatsApp ɗin naka, kawai directly ka tura masa da wannan code ɗin haka wanda ka yi wannan rubutun. Kana tura masa, zai ga wannan code ɗin. To kaga ko da a ce mutum yana bibiyar ka, ba zai gane me yasa ka rubuta masa ba. To shi wanda kuke yin chatting ɗin, dama ka riga ka faɗa masa akan cewa ya ɗauko wannan application ɗin wanda ka yi converting ɗin rubutun ka zuwa nan lambobin. To misali, shi ma idan ya ɗauko application ɗin, idan ya ga message ɗin, sai ya copy ɗinsa haka. Bayan ya yi copy ɗinsa, sai ya ɗauko application ɗin, sai ya buɗe application ɗin. Bayan ya buɗe application ɗin, misali haka, dama already ta haka muka shiga, kai farko nan ka fara shiga. To shi da yana so ya buɗe wannan message ɗin da ka tura masa, shine za ga decrypt. To sai ka taɓa wajen, ko in ce sai ya taɓa wajen, sai ka nuna masa ya taɓa wajen. Bayan ya taɓa, sai ka faɗa masa da yaren da kai converting ɗin wannan rubutun, da suka faɗa masa akan ASCII code ne. To shi ma nan sai ya taɓa. Bayan ya taɓa a nan, kawai sai ya zo ya paste ɗin wannan rubutun da ya kwafo, ko in ce wannan lambobin da ya kwafo a can kenan message ɗinku. Yana rubuta, yana paste ɗin shi a nan, sai ya taɓa decrypt ɗin nan. Yana decrypt ɗin nan, sai ya je ƙasa. Yana zuwa ƙasa, za ga wannan rubutun ya fito masa a nan. To kowane kalar rubutu in ka rubuta, sannan zai converting ɗinsa. Bayan nan shi ma wancan wanda ka turawa, shi ma ya zo ya decrypt ɗinsa, sannan zai ga rubutun da ka rubuta masa a nan. Idan kuma misali file ne abin da ya danganci na ma'aikata, ko kuma file ne babba mai rubutu sosai wanda kake so ka tura, sannan kuma baka so a gano wannan me ya kunsa wannan file ɗin, shi ma ga a nan za ga encrypt file. To kawai sai ka zo ka taɓa encrypt file ɗin nan, kai da kake so ka tura kenan. Bayan shi ma nan the same yadda muka yi na message, shi ma ka za ka sai ka zaɓi yaren da kake so ka canja wannan file ɗin da wannan yaren. Da nan shi ma numa ka iya taɓa ASCII code ɗin. Bayan ka taɓa, sai ka nemo file ɗin a nan. Bayan ka nemo file ɗin, directly sai ka taɓa shi, shine zai shiga ya decrypt ɗin, ko in ce encrypt ɗin wannan message ɗin da kai. To misali, ni da yake bani da file, shi yasa nan bai nuno ba. Kawai na ɗan nuna muku yadda za ka yi amfani da shi. To misali, bayan ka tura masa, shi ma sai kai copy ɗinsa the same yadda muka yi copy ɗin wannan message ɗin, sai ka tura masa ta WhatsApp. Bayan ka tura masa ta WhatsApp directly, shi ma nan sai ka faɗa masa da wani yare kai converting ɗin wannan file ɗin naka. To shi ma da ya zo, kawai sai ya taɓa decrypt file ɗin nan, sai ya taɓa haka. Yana taɓa, shi ma nan sai ya taɓa yaren. Yana taɓa, sai ya ɗauko wannan file ɗin. Yana ɗauko wannan file ɗin, shi kenan zai converting ɗin wannan file ɗin, sannan zai ga me aka rubuta cikin file ɗin. Ko da a ce mutum yana bibiyar ka, ba zai gane duka wani abu da yake amfani da shi ba, ko kuma duka wani message da ka tura ko kuma ka turo ma ba. Wannan hanya tana da matuƙar amfani ƙwarai da gaske. Za ga wani lokacin kana ta tunanin akwai sirrinka, kuma kana tunanin akwai wanda suke bibiyar ka, ko kuma kana tunanin ma sirrin naka zai iya fita. Amma da ka amfani da wannan hanyar, baka da wani zargi akan cewa wani zai iya bibiyar ka, saboda kwata-kwata ko da a ce mutum ya ga wannan lambobin, san da wani yare kai converting ɗin wannan message ɗin naka ba. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma na like, sannan kuma na share. Na gode.